Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Colonel Ubaidillah, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wallahi anty ba ki da kirki. Ina ce sai yau kika yi niyyar zuwa inda nake. Wata na nawa da aure? Kai Mitau. Ai wata ba shekara ba ne balle ki saka ni a gaba da mita. Tunda yanzu na zo, ai shi kenan, bikin da ba mu yi shiri ba. Kawai sai ji muka yi an yi wuf da ke. Suka kwashe da dariya, nan suka hau hirar yaushe gamo. Sai dare Safwan ya zo ya ɗauki Shafa'atu ya kai ta gida. Washegari misalin ƙarfe 10 na safe Ubaidillah yana shirin fita ya ji jiniyar motar sojoji na tashi a gate ɗinsu. Abin ba ƙaramin mamaki ya ba shi ba, ba zato ya ga shigowar su Zaidu da Kebi, kafin nan sai ga manyan sojoji. Da sauri Ubaidillah ya ƙaraso gabansu ya ƙame yana sara musu, don Ubaidillah yana da ladabi. Nan ya musu jagora har falon Mama, kafin ka ce me an cike musu gabansu da kayan motsa baki. Rabi'atu da Hafiza. Bayan an gaisa suka ɗan taɓa kayayyakin motsa baki aka kawo musu. Mama za ta miƙe nan Major Usman ya dakatar da Mama, sannan suka zayyano wa Mama da Ubaidillah abin da ke tafe da su. Sannan suka hau ba wa Ubaidillah haƙuri suna masa magiya, ji ya yi duk sun ɗaure shi da jijiyoyin jikin shi. Har ta Mama sai da ta sa baki, da ƙyar Ubaidillah ya ce ya haƙura. Nan ma sai da Zaidu ya saka baki. Nan take aka miƙa wa Ubaidillah takardar komawa bakin aikin shi. Tare da bindigarsa da sabbin kakin shi, sannan aka ce masa jirgi na jiran shi gobe. Sojoji za su zo su ɗauko shi. Sun jima a gidan kafin suka je gidan su Zaidu. Aka gaisa sama-sama don sun ɓata lokaci gidan su Ubaidillah, don yau za su sake komawa Abuja. Tunda a jirgi ne ba ɓata lokaci. Har airport Ubaidillah ya raka su, sannan aka bar masa wasu sojoji wanda za su ɗauke shi su kai shi airport gobe. Rungume juna suka yi shi da abokansa, sannan suka ɗaga mishi hannu alamun sai sun gan shi a barracks gobe. Murmushi kawai ya sai da jirgin su ya ɗaga kafin ya dawo gida ya ba wa sojojin da aka bar masa umarnin su tafi barracks ɗin Bauchi. Gobe idan ya shirya zai neme su. Suka amsa cike da girmamawa. Ba ƙaramin daɗi Ubaidillah ya ji ba har sai da ya yi hawaye. Mama da Hafiza, Anty Ummu, matarsa Rabi'atu da iyayenta da iyayen Zaidu. Babu wanda bai masa murna ba. Da dare yana kwance Rabi'atu ta zo ta same shi ta zauna kusa da shi. Yau ba kamar kullum ba, cikin sanyin murya ta ce, haƙiƙa na yi farin ciki da komawarka aiki. Allah ya taimaka ya ba da sa'a. Allah ya daɗa ɗaga darajarka sosai. Sosai ta dinga kwararo masa addu'a, wani sanyi ne ya ziyarci zuciyar shi har da yi mata murmushi. Ya amsa da amin gami da cewa ya gode. Murmushi ita ma ta yi ta tashi ta koma ɗakinta. Washegari da safe Rabi'atu ta roƙi Ubaidillah tana son komawa aikinta. Nan ya amince mata, ta yi mishi godiya, jirgin shi ƙarfe 3 zai tashi. Rabi'atu ta shirya har ta je aiki abinta. A safiyar ranar Hafiza ta fita ta kai saƙo gidan su Rabi'atu wa Ummi. Inda wasu samari mutum bakwai a baƙar mota sun shigo layin suka yi arba da Hafiza tana tafiya. Ta fito daga gate ɗin gidansu za ta koma gidan su Rabi'atu. Mama ta aike ta. Wani daga cikin samarin da suke motar ya ce, kai Baba, kalli waccan 'yar fulawar. Wani ya ce, kai daga ganinta za ta yi daɗi, za ta kai yadda ake so. Wani ma ya ce, amma fa kamar mun taɓa operating a wannan gidan fa. Kamar fa mun taɓa operation a wannan gidan fa. Anya kuwa? Cewar wani daga cikinsu, i mana, Baba ka tuna mana. Ni dai ban manta ba. Wata yarinya ta sa farin lace muka sunkuce ta a nan ƙofar gate ɗin, kuma na ga suna kama, ko dai 'yar uwarta ce. To kai Bangis, yaushe ka fara tuna yaran da muka farke? Magana suke yi irin ta 'yan iska ɓata gari. Ni ma dai ban sani ba, amma dai na san na tuna yarinyar. To dai ku bar wannan maganar. Mu san yadda za mu ɗauke wannan yarinyar ko yau ko gobe in dai tana fita. Haka kuwa suka zauna suka tsara plan. Ƙarfe 12 Rabi'a ta dawo daga aiki, gidansu kuma ta wuce don an fara shirye-shiryen bikin yayanta. Sai ƙarfe 2:30 ta koma gida, ita da kanta ta haɗa wa Ubaidillah kaya suka yi sallama. Da kuka suka rabu da Hafiza, har Rabi'atun ma sai da ta yi kuka a ɓoye ba tare da ya gani ba. Shi ma duk sai ya ji ba daɗi, da haka dai ya shiga mota, sojoji suka ja shi suka ɗauki hanyar airport.
Da Ubaidillah ya tafi, Rabi'atu ma magana ta yi wa Mama za ta je su gaisa da wasu yayin babanta. Mama ta ce babu damuwa, sai ta dawo, ita ma za ta shigo anjima. Rabi'atu tana tafiya ta yi gidansu ba jimawa Hafiza ta ce wa Mama ita ma za ta bi Rabi'atun gidansu don gidan ya mata shiru. Mama ta amsa da to Hafiza, sai na zo. Fitowa Hafiza ta yi daidai lokacin da wannan samari su bakwai motarsu ta sha kwana, nan suka hango Hafiza tana tafiya da sauri. Suka fara ɗan jan motar tasu, ita ma kuma har ta sha kwana wajen gate ɗin gidan su Rabi'atu. Daidai nan Rabi'atu da Safwan suka fito a mota an buɗe musu gate. Za su karɓo saƙo, me za su gani? Wasu ƙartin maza ne suka finciki Hafiza suka ɗura ta a mota, ihu Hafiza ke yi tana turjewa tana neman taimako. Suka toshe mata baki suka tura ta a motar da ƙarfi. Cikin ɗimauta Rabi'atu da Safwan suka saki ihu, da mugun gudu Safwan ya take mota ya bi bayansu. Sannan ya ce wa Rabi'atu ta kira Ubaidillah, idan jirginsu bai tashi ba ya dawo. Duba wayar ta ga ashe ma ba ta da lambarsa, ta ce yaya babu lambarsa a nan. Wayarsa Safwan ya wulla mata ya ce ki kira shi da nawa. Network ɗin wayar Safwan ce ta ɗauke. Da sauri ta ɗauki lambar a wayar Safwan ta shiga kiransa, lokacin har ya fara taka matattakalar bene ya ji wayar shi na ringing. Yana dubawa ya ga baƙuwar lamba ya yi tsaki bai ɗaga ba. Kira Rabi'atu ke yi ba ƙaƙƙautawa, sai da ta yi masa kira wajen takwas amma bai ɗaga ba. Dan lokacin da ta yi masa kiran farko da ya gani ya tsaki, sai ya maida wayar cikin aljihun wandonsa ya juya yana ba wa sojojinsa umarni. Kukan tashin hankali Rabi'atu ta saka gami da cewa yaya Safwan bai ɗaga ba fa, wayarka kuma network ya ɗauke, ya ƙi kawowa kwata-kwata. A fusace Safwan yana jan mota yana kan bin waɗanda suka ƙwamishe Hafiza, ya hau sauke wa Rabi'atu ruwan bala'i. Yana mata masifa don hankalinsa a tashe yake, domin ko da ya iske su an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, su bakwai shi ɗaya ba zai iya ba. Idan aka taki rashin sa'a suka kashe sa suka jinkiɗar da Hafiza da Rabi'atun, ai an ɓata goma ɗaya ba ta gyaru ba. Sannan a ce zai fara biya wa kiran 'yan sanda, ai kafin su iske su sun yi wa Hafiza illa, idan ma an kama su kenan, don ya san by time da za su iso idan aka ƙarƙare sun gudu. Iskancin banza da hauka, lambar mijinki amma ba ki da shi? Mijinki fa, da a ce kuna da lambar juna har za ki dinga yi masa wannan kiran bai ɗaga ba ne? Da a ce kuna da lambar juna ya ga wannan kiran da kike masa ya san babu lafiya. Ai sai ki ci gaba da kira ko kuma ki nemi network a wayata ki ci gaba da kira. In kuwa ba haka ba muna ƙarasawa sai su kwashe mu duk, sai su kashe mu duka a huta. Kira Rabi'atu ta ci gaba da yi tana kuka. Ubaidillah jirgi ya shige ya zauna ana jiran jama'a su gama shiga jirgi. Ya tashi. Jirgi ya tashi da zarar lokacin tashin shi ya yi. Dabara ce ta faɗo wa Rabi'atu, da sauri ta tura masa saƙo da cewa ka yi wa Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama ka ɗauki wayar nan. Idan har baka ɗaga ba za a rasa rayuka. Rabi'atu ce. Ta tura masa. Ubaidillah ya ciro wayar shi yana shirin kashe ta gaba ɗaya ya ga tarin missed call da numbers ɗazu. Mamakin shi bai gushe ba sai ga shigowar saƙo. Buɗe saƙon ya karanta sannan ya shiga wajen history. Yana shirin kiranta sai ga kiran nata ya sake shigowa, ɗagawa ya yi. Muryar kukan ne ya fara kaiwa dodon kunnensa. Gabansa ne ya shiga bugawa a kiɗime ya ce Rabi'atu, me ya faru, me ya same ki? Wa ya taɓa ki? Cikin shashshekar kuka ta ce don Allah, don Allah idan har jirgin ku bai ɗaga ba ka dawo, akwai babbar matsala, an ɗauke Hafiza. Wani wawan zabura Ubaidillah ya miƙe da gudu yana buge mutane yana saukowa daga step ɗin jirgi. Sojojinsa ne suka kalle shi. Mota shi ne kawai abin da ya iya furtawa. Nan aka miƙa masa mota ya shige ya ba ta wuta. Cikin tashin hankali Ubaidillah ya ce suna ina, ina za su kai min ƙanwata? Ga mu nan muna bin su ni da yaya Safwan, ka yi amfani da location don Allah ka yi sauri. Kar su cutar da ita, ga mu nan dai sun ɗauki hanyar fita daga cikin gari. Da sauri Ubaidillah ya yi connecting yana bin su da gudu sai ka ce zai tashi sama. Jikinsa sai ɓari yake yi, hankalin shi idan ya kai 1000 to a tashe yake. Suna ta bin su har suka yanki kwanar bayan gari, sun ɗan yi tafiya kaɗan cikin wata ‘yar jeji. Kafin suka iso wani kangon gida, daga nesa Safwan ya faka motarsa suka fito da Rabi'atu. Ya kamo hannunta suna tafiya a hankali suna laɓewa, maƙalewa suka yi. Inda suka hango samarin sun fito da Hafiza sai fusgarta suke kamar kaza. Suka yi cikin babban kangon nan da ita, ganin sun shige da ita ya sa su Safwan mara musu baya.
Tuni Rabi'atu ta hau video recording da ɗayar babbar wayar Safwan. Wayarta kuma Ubaidillah yana amfani da location. A hankali suke bin ta bayan kangon suna duƙawa don kangon mai girma ne. Shiga ciki suka yi suna duddubawa, ga uban ɗakuna a kangon, duk inda suke tunanin za su ga Hafiza ba su ganta ba. Hankalinsu ne ya sake tashi kafin nan wayar Safwan network ya dawo. Nan ya sake kiran Ubaidillah, yana ɗagawa ya ce, "Safwan, ina Hafiza? Ka yi sauri ka zo kawai Ubaidillah, don ga mu nan a cikin kangon da suka shige da ita. Sai dubawa muke yi amma ba mu ganta ba, don kangon yana da girma." A hankali Safwan ke magana gudun kar su jiyo su, tunda su mafakarsu ce, sun san kan abinsu. "Ina Rabi'a?" Cewar Ubaidillah. Safwan ya ce, "Ga ta nan a gefe na muna. Muna kan shiga ciki. Please Safwan, kar ka bari ta yi nesa da kai. Ka kula da ita don taurin kai gare ta irin na 'yan jarida. Ba ko da yaushe take jin magana ba. Ga ni nan na kusan isowa wajen. Ku ci gaba da duba kangon a hankali. Kar su muku illa. Na kusan isowa." "Eh, muna kan dubawa. Ina tunanin." Safwan bai ƙarasa maganarsa ba ya jiyo ihun Hafiza wanda ya sanadiyyar sakin wayar daga kunnen shi. Ƙarar da Hafiza ta saka har ta Ubaidillah sai da ya ja wawan birki a tsakiyar hanya. Yayin da ya haɗa motoci ga ruwa, jikin shi ya ɗauki ɓari, idanunsa suka zazzago suka yi waje. Hawayen ma ya ji sun kafe daga idanun shi, take jijiyoyin jikin shi suka fito raɗa-raɗa. Bare ma na kansa da wuyansa. Kamar za su tsinke don ihun da Hafiza ta saka kamar wacce aka farke mata. Kamar namiji ya shige ta, mutanen da Ubaidillah ya saka su gware ne suka fara masifa ba tare da Ubaidillah ya bi ta kansu ba. Ya wani figi motar sai da wuta ta fita daga salansa ya ci gaba da sharara gudu. Safwan kuwa ihun Hafiza ne ya saka su juyowa saitin wani window da suke. A nan ne suka ɗaure Hafiza, ihun da ta saka kuma na matse mata ƙirjinta da ɗaya daga cikinsu ya yi ne, don tunda take babu wanda ya taɓa mata abu makamancin wannan. Ihun kuma sun kunce mata bakin da suka ɗaure mata ne. Don idan suka kawo yarinya sukan kunce mata baki, don duk ihun da za ta yi babu mai jin ta balle ya kawo mata taimako. Kasancewar bayan gari ne kuma cikin jeji, a nan ne suke sheƙe ayarsu da yaran jama'a. Rabi'atu ta buɗe baki za ta ƙwallara ƙara, da sauri Safwan ya toshe mata baki. Ya ja ta suka duka ƙasa, bakin shi ya sa a saitin kunnenta. Cikin raɗa ya ce, "Kar ki yi ihun da zai sa su gan mu, don za ki ɓata mana plan. Ki ci gaba da bidiyo ɗin, ni kuma zan san yadda zan yi. Ke 'yar jarida ce, kin san kan bincike baya son tonon asiri. Don haka ki kula sosai, ki sa a ranki ke ce kika fito yaƙi da miyagu, kin fahimce ni?" Ta gyaɗa masa kai ta goge hawayenta suka miƙe a tare, ya sake cewa, "Duk abin da za ki yi, duk abin da za ki ga sun yi min, kar ki sake ki yi ihu ko ki shigo har sai Ubaidillah ya shigo, kin ji? Don ina so ne na ɗauke hankalinsu kar su cutar da ita." Tana hawaye ta jinjina masa kai ta ci gaba da bidiyo ɗin, ya zo zai wuce ya shiga. Ta ji gabanta ya faɗi, da sauri ta riƙo hannun shi tana girgiza masa kai. A hankali ya zare hannunta ya lumshe mata ido alamun ta kwantar da hankalinta. Sannan ya shige yana neman ƙofar da za ta sada shi da windon da suka ga Hafiza. Ga dai ƙofofi amma ya rasa wacce ƙofa ce, shawara ya yanke kawai ya dinga bin kowacce yana dubawa. Addu'arsa ɗaya, Allah ya kawo Ubaidillah yanzun, kar su cutar da Hafiza. Rabi'atu na kan bidiyo ta ga su ma sun kunna bidiyo kyamara, don kuwa ba sa banɗare yarinya ba tare da sun yi bidiyo ɗin baɗala da ɓarnar da suka yi ba. Riƙe baki Rabi'atu ta yi ganin mutane biyu da suka rufu a kan Hafiza. Wacce ta fara ihu da kuka abin tausayi tana kiran sunan Allah da yayanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka cece ni, Allah ka cece ni, Allah ka turo mai ceto na. Yayana, wayyo Allah, mamana, wayyo anty Ummuna. Anty Rabi'atu. Jin Hafiza ta ambaci sunanta ya sa ta ƙara riƙe bakinta gagam, a ranta tana faɗin, wai Ubaidillah ina ka tsaya ne? Ya Safwan, kai ma ka kasa shiga ko dai sun gan ka ne? Anya zan iya haƙuri kuwa? Tana kan tunani ta sake tsinkayo ihun Hafiza da kukanta har tana tari. Da sauri Rabi'atu ta sake saita waya tana kan ɗaukar su, ihu Hafiza ta sake sakawa da salati. A lokacin da ta ji an farke mata riga duk da tana da vest. Wani na shafa ta ta baya, wani kuma shi ma yana shafa ta.
Ihu take tana faɗin, "Ya Allah ka cece ni, wayyo Allah yayana. Yayana, ni ma za su kashe ni, wayyo Allah yaya Ubaidillah." Ɗayan jin ta ambaci sunan Ubaidillah ya ce, "Kai guys, kamar fa ni ma na so na tuna yarinyar da muka kawo. Don yadda wannan ke ihun kiran yaya yaya, ita ma waccan kun manta haka ta dinga ihu tana salati tana kiran sunayensu." Bangis ya ce, "Ai baba na gaya muku. Mu duba system ɗin nan, ai ba za mu rasa ba." Nan kuwa suka shiga bincike a cikin system, yaran da suka yi wa fyaɗe sama da 100 duk suna da bidiyon yadda suka yi lalata da su. Bincikensu kuwa har ta faɗo kan bidiyon marigayiya Naila, suka kalli Hafiza suka sake kallon Naila. Suka haɗa baki wajen cewa wallahi suna mugun kama. Juyo da system ɗin suka yi suka nuna wa Hafiza da ke kuka kamar ranta zai fita. Suka daka mata tsawa, "Ke? Kin san wannan?" Kuka Hafiza ne ya tsaya cak ganin ‘yar uwarta Naila, ta ce, "Inna lillahi, Sismita, don Allah tana ina? Kar ku mata komai, na san tana nan dama bata mutu ba." Tsawa suka sake daka mata da cewa ta rufa musu baki ta kalla. Gani tai suna yage wa Naila kaya, duka su bakwai ɗin suka rufu a kanta. Babu wanda baya murza ta, sai ihu take yi tana ambatar sunan Ubangiji. Tana kiran sunan Mama da Yaya Ubaidillah da Anty Ummu da ita Hafizan har da Rabi'atu da Yaya Zaidu. Kuka Hafiza ke yi tana miƙa hannu abin tausayi kamar za ta kamo Naila, don yau mutuwar ta zamo mata sabuwa. Tun Naila tana ihu har ta zo ta yi ɗif. Rabi'atu da ke rusar kuka a windon hankalinta tashe. Idon Hafiza ya kaɗa ya yi ja, jikinta sai ƙyarma yake yi da jan idonta. Ta bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya ta ce, "Daman ashe ku ne, ku ne kuka kashe min Sismita, kuka saka ni a baƙin ciki da kaɗaici, ku ne?" Ta To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da.